Dalilin da yasa kenan shi Allah maɗaukakin sarki ya juya zukatansu kuma ya juya gannansu, ko ka nemi ka lurar da su ba za su lura ba, ko ka yi yunƙurin ka ganar da su ba za su gane ba, ko ka yi yunƙurin ka nuna musu hanyar gaskiya ba za su ganta ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan rufe wanda Allah zai yi akan zukatan kafirai, haka juyar da gannansu da Allah zai yi su zamanto ba sa tunani da zukata, ba sa gani da idanu, ba sa ji da kunnuwa, kamar yadda Allah ce: "Wala qad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha." Shace ulaika kal an'ami bal hum adall. Da yawa daga cikin aljanu da mutane mun halicce su domin jahannama, ai waɗanda suka kafirta daga cikin mutane da aljanu mun halicce su domin jahannama. Sai ce da hum qulubun, suna da zukata, amma dai ala absarihim, khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya rufe waɗannan zukatan. Don haka waɗannan zukatan la yafqahuna biha, ba sa fahimtar gaskiya da su. Haka wa ala absarihim, haka Allah ya rufe gannansu, ya rufe idanunsu. Don haka walahum a'yunun, suna da idanu, amma la yubsiruna biha, ba sa ganin gaskiya da wa'annan idanu. Haka wa ala sam'ihim, Allah ya rufe kunnuwansu, ya rufe jinsu. Walahum adhanun, suna da kunnuwa, amma la yasma'una biha, ba sa jin gaskiya, ba sa jin alkhairi da wayannan kunnuwan. Shi Allah ya ce to dan adam wanda aka bashi wayannan ni'imomin guda uku, an bashi zuciya yana tunani da ita, amma shi dai ba ta ganin masa gaskiya. An bashi gani da yana ganin komai da shi a duniya, amma idanun ba sa gani na basira, ba sa ganin gaskiya. An bashi kunnuwa da yana jin komai da su a duniya, amma shi dai ba sa ji masa gaskiya. Shi Allah ya ce to ulaika kal an'ami, wa'annan kaman dabbobi ne su. Shi ce kai balhum adall, sun ma fi dabbobi bacewa, domin su dabbobi in ba su shirya ba, wala Allah saboda Allah bai musu baiwar wa'annan ni'imomin ba ne. Da Allah ya ma dabba zuciyar da take tunani da shi irin na ɗan adam, da Allah ya ma dabba ji da take ji da shi irin na ɗan adam, da Allah ya ba dabba gani da basira da take iya lura irin na ɗan adam, da watakila bata yadda aka kwantar da ita aka yanka ba. Shi yasa Allah ya ce balhum adall, sun ma fi dabbobi bacewa. Sannan Allah ya ce walahum azabun azim. Wancan rufe wanda Allah zai yi akan zukatansu, juyar da gannansu da jinsu da Allah zai yi, wannan uquba ne, azaba ne na nan duniya. Azaban lahira da ke jiransu kuma rattashin alqiyama, shi Allah ce walahum azabun azim, suna da wata irin azaba mai girma, ai ita ce azabar wuta da kuma fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda zai ɗore ya dawwama a kansu ranar tashin alqiyama. Shi Allah ya ce:
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Ubangiji ta'ala bayan ya siffanta mana siffofin muminai da halayensu, ya zo kuma ya gaya mana kaɗan daga cikin siffofin kafirai da kuma abin da ake nufi da kafirci da irin sharrin da kafirci yake iya jawo wa mutum. To Allah Maɗaukakin sarki ce ya siffanta mana kaso na uku daga cikin mutane, bayan muminai, bayan kafirai, to akwai waɗanda ke tsakanin muminai da kafirai, amma shi Allah ya jinkirta su shi a mataki na uku, sannan ya ba mu labarinsu. Su ne munafiƙai. Munafiƙai, menene munafinci?
Munafinci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya arrafa shi, shine kin gaskiya da kuma walakanta mutane. Gaskiya bayan ka riga ka fahimce ta, bayan ka ji ta, ka ganta, amma sai ka ƙita, ka yi murƙus, ka ce kam kai baka fahimci ita ce gaskiya ba, kuma ka juya mata baya. Bayan da zuciyarka za ka tambaya, abinda na ƙaryatan nan gaskiya ne ko ƙarya? Zuciyarka za ta ce fa abinda ka ƙaryata gaskiya ne, amma kuma kai ka ƙaryata shi. To da wani zai yi yunƙurin ganar da kai kuma wannan gaskiyar, za ka wulaƙanta shi. Wannan girman kan da ya hana munafiƙai su yi imani, imani na gaskiya kenan. Sannan imani, kamar yadda muka ce, shine at-tasdiqu tam. To haka munafinci shi ma, munafinci shine ɓoye alkhairi a cikin zuciya da kuma bayyana sharri. Ɓoye kafirci da ƙiyayya ga Allah a cikin zuciya, sai mutum ya bayyana saɓanin haka, ya bayyana yayi imani, ya bayyana ya yarda. Kisa asalin annifaq an ɗauko shi ne min annafaq. Annafaq shine tunnel. Mun san tunnel ko? Kun ga tunnel ai a ƙarƙashin ƙasa ne yake. Wani abu ne da yake ɓoye wanda kai da kake a bayan ƙasa baka ganin sa, alhali hanya ce ƙarƙashin ƙasa. To haka munafinci yake. Wani abu ne da ke ɓoye a cikin zuciyar mai shi, in ka kalli goshinsa ba za ka iya ganewa ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana mana wannan munafinci ta hanyar siffofi guda uku zuwa guda huɗu. Yace ayatul munafiqi thalath. Alamun da zaka gane munafiki da su ba ta hanyar maganarsa ba ne, ba ta hanyar rigansa ko hulansa ko wandonsa ba ne. In wajen kamanninsa na zahiri ne, ka iya ga watakila ya fi ka zama mumini. Amma shi in ka mu'amalance shi, daga cikin halayyansa in ka ga abubuwa guda uku, to ka tabbata akwai munafinci tare da shi. Alama ta farko shine idza haddasa kadhaba. Munafiki in zai bada labari, to zuƙa ta malle, zai yi ƙarya. In har zai buɗe baki ya baka labari, to a cikin labarin nan nashi akwai ƙarya. Don wata ɗabi'a ce ta munafiki, kullum ganin yake yi in ya faɗi magana ba za a yarda da shi ba. To don haka shi ya sa ƙarya a cikin zancen shi don neman ya yarda da waɗanda yake gaya ma zancen. Shi yasa a cikin Suratul Munafiqun Allah ya ce har da rantsuwa suke yi, ko? Har da rantsuwa suke yi don su kare waɗannan ƙaryayyakin nasu da suke yi. Na biyu, wa idza wa'ada akhlafa. Munafiki in yayi alƙawari, to zai saba wannan alƙawari. Na uku, wa idza tumina, in aka amince wa munafiki aka bashi wata amana, ko ta dukiya ko ta kaddara ko na mutunci ko na wani sirri, to zai yi ha'inci. Kaga duk mutumin da ya siffantu da waɗancan ɗabi'u, in yayi ƙarya, kaga wanda yayi ma ƙaryan in ya gano ya masa ƙarya, ransa zai ɓaci game da shi. Wanda ya amince mishi ya bashi amana, in ya ha'ince shi, in ya gano ya ha'ince shi, kaga zai nemi haƙƙinsa. Wanda ya yi ma alƙawari ya saba alƙawarin, kaga shi ma zai nemi haƙƙinsa. To a duk lokacin da wanda ya yi ma ɗaya daga cikin munanan halayen nasa ke ya nemi haƙƙi a wajensa, to in abin ya zama husuma tsakaninsa da mai haƙƙi, to fajara, zai wuce iyaka, zai yi fajirci. Wannan shine munafiki. Wannan asalin munafincin a Makka kamin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina babu munafinci. Munafinci bai bayyana ba ce bayan yaƙin Badar. A lokacin da Allah ya ba musulmai nasara, ya kaskantar da kafirci, ya ɗaukaka musulunci, to a lokacin ne munafiƙan da ke Madina, waɗanda dama ba su yadda da musulunci ba, yanzu tun da sun ga musulunci ya samu ɗaukaka, musulunci ya samu rinjaye akan kafirci, kenan in ba su samu wata hanyar da za su ba kansu kariya, su ba jininsu kariya, su ba dukiyoyinsu kariya ba, babu mamaki yanda Allah ya ba musulmi nasara akan wayancan kafirai mushrikai, to haka su ma fa musulunci zai iya ɗaukan mataki akan su kuma a ci nasara akan su. A daidai wannan lokacin za a iya karkashe su, dukiyoyinsu za su iya zama ganima da abin da ya kama da haka. To shi suka bullo da hanya ta munafinci, cewar to yanzu bari mu bayyana mun yi imani a baka, Sai mu ci gaba da ɓoye kafircinmu a cikin zukatanmu. Dalili, saboda mu kiyaye jininmu kuma mu kiyaye dukiyoyinmu daga musulmai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shugabanni daga cikin waɗanda su ne suka fara assasa wannan fikirar ta munafinci shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da Mut'ab ibn Qushayr da kuma Jadd ibn Qais. Waɗannan su ne shugabannin munafikai guda uku waɗanda su suka zo da wannan fikirar kuma suka riƙa yaɗa ta a cikin garin Madina. Duk wanda ya san bai yadda da Muhammadu ba, bai yadda da Qur'ani ba, amma saboda tsoron abin da zai iya faruwa, ku zo ga fikirar da muka bullo da ita, shine mu taro mu nuna wa Muhammadu mun yi imani da shi, mun yadda da shi, amma fa a cikin zukatanmu mu ɓoye kafircinmu, muna tare da wayancan kafiran. To shine shi Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yaqulu, wanda ke cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma mun yi imani da ranar lahira, amma wa ma hum bimu'minin, a haƙiƙanin gaskiya su ba masu imani ba ne, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ba masu imani ba ne saboda sun bayyana alkhairi shi suka ɓoye sharri a cikin zukatansu. To wannan munafincin ya kasu kashi biyu. Na shiga cikin wannan annifaqikin annifaqul i'tiqadi, sannan akwai annifaqul amali. Annifaqul amali shine irin munafincin da manzon Allah ya ambata cikin hadisin da muka karanta a yanzu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alamomin munafiki guda uku ne. In ya ba da labari zai yi ƙarya, in yayi alƙawari zai saba, kuma in aka aminta masa zai yi ha'inci. A cikin wata riwaya kuma in yayi husuma zai yi fajirci. Wannan shine annifaqul amali. Annifaqul i'tiqadi kuma munafinci wanda yake na zuci ba na aiki ba, wanda shi yana fitar da mai shi daga musulunci. Shi wancan annifaqul amali yana sa mutum ya zama fasiki ne, ya zama malalaci, amma yana musulmansa, ba za a tuɓe masa rigar musulunci a ce ya kafirta ba. Shi kuma wannan annifaqul i'tiqadi kin, dalilin da yasa yake fitar da mai shi daga musulunci saboda bai tsaya a aikin gabansa ba, ya samo tushe tun daga cikin zuciyarsa. Shine irin munafincin da su Abdullahi ibn Ubay bin Salul suka yi da magoya bayansa bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan yaƙin Badar, lokacin da Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirai a Madina. To a wannan lokacin ne waɗanda ba su musuluntan ba shi suka bayyana musulunci saboda tsoro, tsoro marayukansu da kuma tsoro wato wa dukiyoyinsu. To amma yana daga cikin lutuf, tausayi na Allah subhanahu wa ta'ala game da muminai, ce ya bayyana musu halayen munafikai don su fahimce su, saboda suna nan koyi a cikinsu. Da Allah bai bayyana halayen munafikai ba, to da muminai sun cutu, saboda suna tare da su a ko'ina, a masallaci tare da su ake ibada, wata rana har a wajen jihadin ma za a fita tare da su. To kaga in Allah bai bayyana wa muminai halayen munafikai ba, za a aminta da su lokacin da za a je wajen yaƙan maƙiya, amma shi su gina ma musulmi ramin da za su faɗa a ciki, kafirai su samu nasara a kansu. To daga cikin tausayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala game da muminai, ce Allah ya bayyana al'amarin munafikai, ya siffanta su da siffofin da ke bambamta su da su da muminai, saboda kar muminai su ruɗu da waɗannan munafiƙan, kuma saboda muminai su ɗau matakan tsaro daga sharrin su waɗannan munafiƙan, kar su cutar da su a cikin addininsu. Shi sa Allah madaukakin sarki a wace aya ma yake cewa yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Ai munafiqai su yi hankali, su yi hankali, in suka fusatar da Allah, to Allah zai iya saukar da surar da za ta ba su labarin abin da suke ɓoyewa a cikin zukatansu. Duk da Allah ya bayyana wa muminai kaɗan daga siffofinsu da halayensu da za a iya gane su, amma ba a nuna wane da wane da wane aka kira suna a cikin Alƙur'ani ba. To in suka kai Allah makura, Allah zai iya saukar da surar da zai ambaci sunaye ya ce da wane da wane da wane da wane munafikai ne.
Shine abin da Allah yake nufi a cikin wannan aya. To shine shi Allah ya ce akwai daga cikin mutane wanda zaka ga yana raya, yana faɗa kamar yadda kowa ke faɗa. Mu ma mun yi imani da Allah yanda kuka yi imani, ai mu ma muminai ne, mu ma musulman ne, mun yadda da Allah, mun yadda da ranar lahira. Amma Allah ya ce ƙarya suke yi, a haƙiƙa su ba masu imani ba ne. Fa innahum yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, saboda akan halissansu ne suke faɗan abin da baya a cikin zukatansu. Shi yasa Allah ya ce musu wa ma hum bimu'minin, su ba masu imani ba ne. Domin imani na haƙiƙa shine abin da da zuciya da halshe suka yi tarayya a kai, ma'ana zuciya ta yadda da shi cewar la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya shi Allah, Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sannan kuma halshe ya furta, kuma gaban jiki suka je suka aikata. Wannan shine imani na haƙiƙa. Amma wannan da su munafikai suka yi, bayyana imani da ɓoye kafirci a cikin zukata, yaudara ce ga Allah kuma yaudara ce ga muminai. Shi yasa Allah ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna neman yaudaran Allah ne da kuma yaudaran waɗanda suka yi imani. Amma wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, ba kowa suke yaudara a haƙiƙa ba face kawunansu, amma su ba su san da haka ba. A lokacin da suke ɓoye kafircin, sai su zo su bayyana wa masu imani imani. Ashe bayan wannan Allah kuma ya saukar da ayoyi, ya bayyana wa muminai siffofin da za su gane cewar wa'annan da suka zo suka bayyana muku imani fa ba muminan gaskiya ba ne, munafiqai ne. Kaga suna diginin sun yaudari Allah, ashe Allah ya walwale wannan makircin nasu na yaudaran, ya mayar da shi kuma a kansu. To shi Allah ya gayi dalilin da ya hana su yin imani na gaskiya, kamar yadda su kafirai da muka yi magana a can baya, da Allah ya ba mu labari, shi ya gaya mana almana, abin da ya hana su su yi imani imani na gaskiya shine me? Rufe wanda Allah ya yi akan zukatansu. To haka su ma munafikai da ba su yi imani imani na gaskiya ba, akwai dalili, akwai sabab. Shi Allah ya gaya mana wannan dalilin, shi ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu ne ke da kwai ciwo. Ibni Aslam ya ce hadha maradun fi din wa laysa maradun fil jasad, wa innama huwa shakkun dakhala fi qulubihim fazadahum Allahu rijsan wa shakkan. Yace wannan marad, ciwon da Allah ya ce fi qulubihim, a cikin zukatan munafikai ke da kwai ciwo, wannan cutar ce ta hana su yin imani na gaskiya. Yace domin akwai cuta a cikin zukatansu. To wannan cutar ce Ibni Aslam ya ce maradun fi din, cuta ce cikin addini. Zuciya takan kamu da waɗansu cututtuka a cikin addini kamar haka: akwai cuta ta shubha, akwai cuta ta shahwa, sannan akwai cuta ta munafinci. Cuta ta shahwa ita ce wadda Allah yake ba mu labari a cikin Suratul Ahzab, da yana jan hankalin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cewarsa: ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Ya ku matan annabi, ai ma'ana ya ku matan muminai, lastunna ka ahadin minan nisa, ba ɗaya kuke da sauran mata ba waɗanda ba muminai irin ku ba, amma in ittaqaytunna, in kun ji tsoron Allah. Don haka fala takhda'na bil qawl, a lokacin da kuka samu kanku a gaban mazajen da ba naku ba, to kar ku riƙa sassauta magana, domin in kun yi haka fayatma allazi fi qalbihi marad, allazi fi qalbihi marad fayatma fikum, wanda a cikin zuciyarsa akwai ciwo. Nan wani irin cuta Allah yake nufi? Shine maradu shahwa, ciwo na shahwa. Akwai wani mutum wanda shi obsede ne, muna fahimta ko? Dan murmushi in mace ta yi masa, shikenan ta gama da shi. A cikin gaisuwa in ta tausasa murya, shikenan. Kuma rashin lafiya ne, ciwo ne. To shi yasa saboda kariya ga mutuncin mata, shi Allah ya ce ba za ki iya ki gane hali da ɗabi'an namiji a lokacin da kika haɗu da shi ba, in lafiyayyen namiji ne ko mara lafiya.
Ba za ki iya fahimta ba. To saboda kariya ga mutuncin kanki, kariya ga addininki, duk namijin da ba naki ba, to a lokacin da zaki masa magana, kar ki sassauta murya. Domin a cikin sassauta muryan akwai mara lafiyan da kina sassauta murya da niyan ki nuna masa kirki, shi sai yayi zaton soyayya ce kike nuna masa. Kin masa murmushi da niyan ki nuna masa kirki, shi sai ya ji a zuciyarsa cewar soyayya ce kike nuna masa, kamar wata ƙofa ce kike buɗe masa don ya shiga. To ki rufe waɗannan ƙofofin saboda kar ya cutar da ke. Shi Allah ce wa qulna qawlan ma'rufa, ku ga yi magana, magana sananniya, kakkausa, wadda za ta za ya ja da baya in ma yana da wata mummunar manufa a cikin zuciyarsa. Sannan cuta na biyu daga cikin irin curutan da ke iya kama zuciya, wanda kuma ba inda za a samu maganin waɗannan curutan, dole ce a cikin Alƙur'ani. Akwai ciwo na ashubhat, ciwon shubhat, ciwon shubha, wato shine cutar da za ta sa mutum a wurin neman daidai saboda son rai, shi ya fada a cikin bid'o'i da kuma mukhalafat ash-shar'iyya, ya fada a cikin abubuwan da suka saba ma shari'a. Su ne za su mayar da mutum yana musulmi, gaye da ƙoƙarin addini, gaye da ƙoƙarin ibada, amma shi wannan shubhar ta yi tsantsai da shi, ma'ana ta yi talallabiya da shi, shi faɗa cikin biɗa. Shine Allah wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah ya ce kuna so na nuna muku da waɗanda suka fi kowa hasara da taɓewa a cikin ayyuka? Shi Allah ya ce su ne waɗanda dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, ai sun yi batan kai, sun yi batan kai a cikin ayyukansu na ibada a cikin rayuwar duniya. Amma wa hum yahsabun, su a zatonsu, annahum yuhsinuna sun'a, ayyukan nan da suke yi kyawawan ayyuka ne. Kaga duk mutumin da Allah ya riga ya jarraba da wannan cutar ta shubha, in yana akan wani aiki na biɗa, duk yanda za ka yi da shi ka nuna mai cewar wannan aikin fa ya saba ma Qur'ani, ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai yarda da kai ba, sai dai ku ta rikici. Wanda wannan shine halin yan biɗa kullum a wajen ƙoƙarin kare bid'o'in da suke akai, ba abin da ba sa iya yi. Kuma abin da in kai mai hankali wanda kake akan tafarki na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kaga cewa abin bai kamata ya ba su wahala wajen fahimta ba, bai kamata ya ba su wahala wajen fahimta ba, saboda Allah yana cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah ya sanya ku al'umma adila, ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, don ku zamo masu ba da shaida akan al'ummomin da suka wuce kamin ku. To ku kuma kun yi sallah, kun yi azumi, kun yi haji, kun yi zakka, kun yi sadaka, kun karanta Alqur'ani, kun aurar, kun aura, kun aihu. Duka waɗannan abubuwan wa zai muku shaida akan su gobe kiyama? Wani malamin ku? Wani shaykhin ku? La, wa yakuna rasulu alaikum shahida. Manzo shi zai zama mai shaida akan ku. To ta yaya manzon Allah zai maka shaida akan aikin da shi bai karantar da kai shi ba? Zai yi? Ba yanda za a yi manzon Allah ya maka shaida akan sallar da ba shi ya ce kai irin ta ba, akan azumin da ba shi ya ce kai irin shi ba, akan zakkar da ba haka ya ce ka bayar ba, akan auren da ba haka ya ce ka aura ba, ba haka ya ce ka aurar ba. Wannan ayar tana nuna mana kenan duk wani abin da kai a matsayinka na musulmi a ƙarƙashin manzanci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan aikin ba zai zama karɓaɓɓe ba a ranar tashin alƙiyama wajen hisabi, sai an ɗauko ayyukan ɗaya bayan ɗaya, ga ka tsaye, ga manzon Allah yana maka shaida, ga sallar da wane ya zo da ita, ya Muhammad, a anta amarta bi hadha? Irin wannan sallar kai kace ai irin ta? In ta yi daidai da sallar da manzon Allah ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi annabi ya maka shaida, shikenan shi a karɓa. In manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya barranta daga aikinka, to ba yanda za a yi Allah kuma ya yarda da wannan aikin, ko da kuwa duk malaman.